نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 11 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, a cikin wannan sura mai albarka, wanda yau da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ɗora ne akan wato aya ta 33 a cikin Suratu Nur: wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Na'am, aramu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah madaukin sarki ya ce waɗanda ba su da dama na wato aure da wahalhalunsa da hidindimunsa, to su kiyaye har sai Allah ya wadatar da su daga falalarsa. Waɗanda suke neman ku musu rubutu, ku musu almukataba, a ɗora musu wani kuɗi ayyananne da za su biya don su samu ‘yanci, to fakatibuhum in alimtum fihim khairan, ku yi musu wannan alfarma, ku rubuta musu wani adadi na kuɗi da za su biya, matuƙar kun san akwai alkhairi wato a tattare da su. Sai Allah ya daɗa cewa ku ba su daga dukiyar Allah, daga cikin abin da Allah ya baku, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Sannan ya kafa doka, ku daina tilastawa ‘ya'yanku mata bayi, kuna tilasta musu je su yi zina idan sun yi nufin katangance kansu. Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan. Kuna wannan dan neman roman duniya. Litabtagu arad alhayati dunya. Wa man yukrihunna, wanda ya tilasta musu akan zina, ka sa mace ta je ta yi zina ta samu maka kuɗi, to fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne gare su bayan an tilasta musu a sun yi wannan zina. Ma'ana mai yi musu afuwa ne, mai gafara ne, mai kuma jin ƙai ne da tausayi tabaraka wa ta'ala akan wannan aiki da aka yi na tilasta musu je su yi zina. Abinda aya take nufi shine tana umarni da wato waɗanda ba su da wasa'ilun nikahi, hanyoyi da za su taimake su su yi aure, Su riƙe iyalinsu kamar yadda muka yi bayani a baya, ci da sha da ɗaukan nauyi da sutura da larurorin asibiti da magani da wahalhalun yau da gobe, wanda ba su da ba shi da hali, to shikenan su kame su haƙura. Wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan. Kalmar al-isti'faf a larabci ana nufin talabul iffa ne, wato su nemi kamewa, su zaɓi hanya ta falala, hanyar da za ta taimake su su kare musu, ta kare musu mutuncinsu, kamar yadda Allah ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Abinda ayat take nufi alal mu'minina wal mu'minat, yana kan mu'minai maza, mu'minai mata, wanda ba su da hali da ikon aure, ay la yajiduna alwasa'ila wal asbab allati tusiluhum ila zawaji, ba su da sababi, ba su da hanyoyi da zai riskar da su su samu su aure, saboda diku zatil yaji, kuncin abin hannu, talauci da abin da ya kama da haka. To shikenan alaihim an yatahassanu bil afaf, su ƙoƙarin kare kansu ta hanyar kamewa, kuma su tsare mutuncin su daga alfasha, sannan kuma su ci gaba da rayuwa akan haka, su ci gaba da haƙuri, su haƙura da auren har sai Allah ya wadatar da su, su nemi taimakon Allah akan Allah ya ba su hali da wadata su yi aure. Wannan aya tana nuna mana kamewa yana da muhimmanci ga wanda ba shi da hali na aure. Wannan jumla ce hakima da kuma wa'adun karimun min Allah Tabaraka wa ta'ala ga waɗanda suke sha'awa su aure kuma Allah bai ba su daman ɗaukan wahalhalu da hidindimu aure ba. Allah ya musu alkawari zai azurta su daga falalarsa, ya ba su abin da zai taimake su ala tamakkuni minhu mata tasamu bi ta'ati, duk lokacin da suka yi riko da yi wa Allah da'a kuma suka kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Rarrashi ne ake yi wa gwauraye da tuzurai wanda ba su da halin aure, suka kame, suka rungumi azumi, suka rungumi ibada, suka rungumi kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi alkawari zai taimake su, zai kuma agaza musu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar a cikin ayar a taimaki bayi waɗanda suke neman su samu ‘yanci, a ba su wani nau'i na wa'adi na kuɗi da za su biya, in sun biya a mai da su ‘ya'ya cikakku. Walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Yace wa atuhum, ku ba su min malillah alladhi atakum. Abinda ake nufi da almukataba na yi bayani, wato almukataba allati takunu bayna sayyidi wa abdihi, wato kuɗi da ake rubutawa bawa tsakanin shi da mai gidansa. Mai gidan ya ce wa bawansa, idan ka bani kuɗi kaza, adadin kuɗi kaza, dubu kaza, zinari kaza, dirhami kaza, to ka zama cikakken ɗa. Shi kuma bawan sai ya shiga ta neman kuɗi ya tara, in ya samu sai ya kawo mai gidansa, shi kenan ya samu freedom, an yanta shi, ya zama cikakken ɗa kamar mutane kenan. To Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗanda suka nema su zama 'ya'ya a cikin bayinku ta hanyar wato rubuta musu wannan nau'i na kuɗi da za su yi aiki, to ku taimaka musu idan in alimtum fihim khairan, idan kun san alheri tare da su, ana nufin amana da kuma iko akan nema. In alimtum fihim khaira, in alimtum fihim amana, in alimtum fihim khaira, in alimtum fihim qudratun ala takassubi, suna da amana, za a iya ɗora musu kuɗin a ce su tafi su je su nemo kuɗi, ba za su gudu ba, za su je su dawo. Sannan kuma suna da lafiya da za su iya zuwa su je su nemi wannan kuɗi da za su kawo. To kuma ku taimake su, wa'inuhum kenan ala taharruri min riqqihim, ku taimake su ku yanta su daga bauta da suke kai, ta yadda za ku ba su wani abu cikin dukiya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba ku da falalarsa da kyautatawa masa da kyautatawarsa. A nan in kun lura za ga musulunci yana umartan mabiyansa waɗanda Allah ya azurta su da ni'ima suka zama 'ya'ya, to su taimaki bayinsu. Wanda ya zama ɗa ya taimaki bawa, shi ma ɗin ya zama ɗa.
Kamar yanzu ka ce wanda Allah ya rufa mai asiri, wanda Allah ya agaza masa ya taimake shi, to in ya ga talaka da yake cikin matsi, in ya ga talaka da yake cikin buƙata, yake neman tallafi da agaji, to dan Allah shi ma ya taimaka masa ya kuma agaza masa dan ya fito da shi daga kangi na talauci da kangi na ainihin wato buƙata. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa faɗin Allah fakatibuhum ɗin nan, kalmar fakatibuhum da faɗinsa wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ya ce wannan lil wujubi ne, yana nufin wajibi ne, li'annahu huwa alladhi yatanasabu ma'a hirsi shari'a ko hirsi shari'atil Islami ala tariri al-ariqa, shine ya dace da ainihin wato abin da zai nuna mana kwaɗayin shari'ar musulunci dangane da wato yaya za a yanta 'ya'ya, a fitar da su daga a yanta bayi kai, a fitar da su daga yanayi na matsi, yanayi na kunci, a mayar da su su zamanto cikakkun 'ya'ya, ba wai su zama bayi ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi nuni akan mummunan ɗabi'a da da suke yi na sa 'ya'yansu ko bayinsu su je su yi zina su kawo musu kuɗi. Abin mamaki, mutum mai mutunci wai ya sa 'yarsa wai ta yi zina wai ta kawo mai kuɗi. Kuma ba mamaki inda an yi wa bayi, Allah ya hana wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu aradal hayatid dunya. To wallahi malam, yanzu ma ana yi, yanzu nan ana yi. Mace ta sa yarta ta je ta yi zina ta kawo musu kuɗi su kashe. Akwai wanda a gidanta ma ake zuwa a zaɓi 'ya'yanta a je a yi lalata da su. Lokacin da aka yi wannan fatawar, hankalina ya tashi ƙwarai. Ban taɓa tsammanin za a samu mutum musulmi mai kishin addini wanda ya san ya kamata da mutunci wai ya zo ya sa 'yarsa ta je ta zina ta kawo masa kuɗi ba. Aka ce ai ana yi, suna nan barkace. Wasu kasuwanci ma suka mai da abu business. Wata ta bugo wa wani malami waya tana tambayansa ga uwarta nan ta kashe mata aure kuma tana korarta ta fita ta je ta yi zina ta nemo musu abin da za su ci, ta yi zina ta nemo musu abin da za su sha. Wannan shine ya dace da wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayatid dunya. Imam al-Alusi yake cewa Imam Muslim da Imam Abu Dawuda sun fi da hadisi daga Jabir ibn Abdullah, wata baiwa ta Abdullah ibn Abi Ubay ibn Salul, ana ce da ita Musaika. Yana da wata baiwar kuma Umaima. Akwai Musaika, akwai Umaima. Shi wannan shugaban munafukai, abun mamaki, kaga munafurci kenan, Allah raba mu da shi. Wallahi malam, sai tura wannan yara mata da Musaika da Umaima, sai ya tura su ya ce lalle su je su yi lalata, su aikata zina, su aikata alfasha saboda su samu masa kuɗin kashewa. Abin ya dame su, wannan mai gida nasu yana tura su su je su nemo kuɗi don ya samu biyan buƙata, amma ta hanyar zina. Suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gaya masa, suka ce ga abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake samu. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassuna. Kenan za a iya cewa ta sauka ne akan Musaika, ta sauka akan Umaima, da Musaika da Umaima suka kai ƙara gurin Annabi. Allah ya saukar da wannan aya don yayi musu wannan damuwa. A jahiliya daman suna da wannan ɗabi'a, yukrihuna fatayatihim ala zina, suna tilasta 'ya'yansu mata, wato bayi, su je su yi zina, idan sun samo kuɗi sai su ba su kawai. Allah ya hana su wannan a musulunci, ya ce a'a, ba maganar a tura yarinya ta je ta yi zina don a samu kuɗin kashewa. Kalmar fatayat jam'i ne na fatatu, abin da ake nufi al'ima'u, bayi kenan, su ne fatayat ɗin. An ce fatayatikum, wato bayanku, wani ala sabili takrim ne lahunna. In ba haka ba, ya zo a cikin hadisi Annabi yana ce la yaqulanna ahadukum abdi wa amati Walakin fataya wa fatati, kamar yadda annabi ya koyi dan faɗa haka. Kalmar albigha'u bi kasril ba'i, wato ana nufin wato zinal mar'a. Albigha, albigha, zinal mar'a, zinan mace kenan. Masdari ne na bagatil mar'a tabghi bigha'an, wato idan ta yi fajirci. Sai at-tahassun. At-tahassun daidai yake da at-tasawwun. At-tasawwun da at-ta'affuf. At-tahassun ma'anarsa at-tasawwun, at-ta'affuf ma'anarsa wato at-ta'affuf anil zina, mutum ya kame daga zina. Abinda aya take nufi, ya ku bayin Allah, kada ku rinka tilasta wa 'ya'yanku waɗanda kuka mallaki mulkin su da sarautar su, ku sa su je su yi zina, matuƙar suna nufin kamewa, suna nufin zaman tsarki da mutunci. Amma kuna tura suna yin zina wato dan su kawo muku kuɗi da za ku kashe, wannan bai halatta ba. In aradna tahassunan, wannan ba abin da ake nufi in aradna tahassunan, in lam yuridna tahassun, ya halatta kenan, wato ba ni sunan shi a sa su je su yi zina ba. Dan Allah ya ce in aradna wato tahassunan, ba ana nufin idan ba su yi nufin kamewa ba ya halatta kusa su je su yi zina. Duk mutumin arziki, duk ɗan kirki, bawan Allah na ƙwarai, ba yanda za a yi ya tura wata mace da take ƙarƙashinsa ta je ta yi zina ta kawo mai kuɗi ya kashe. Allah ya raba mu da wannan mugun talauci. Wannan talauci da zai sa mutum ya sa wato ya sa ‘ya'yansa ko ya sa bayinsa su je su yi zina su kawo mai kuɗi, Allah raba mu da irin wannan talauci. Allah ya ce duk wanda ya tilasta wa bayi ko ‘ya'ya da ke ƙarƙashinsa a saboda girmansa da matsayinsa ya tilasta musu su je su yi zina don ya kawo musu, su kawo masa kuɗi, to su ɗin dai a wajen Allah, Allah zai yafe musu. Fa inna Allah wato min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne gare su su matan. Wasu malamai suka ce a'a, ghafurur rahim, Allah mai gafara ne gare su, su da suka yi wannan mummunan aiki, su iyayen in sun tuba. Wasu suka ce a'a, Allah mai gafara ne gare su da su suka sa a yi da kuma waɗanda suka je suka yi zina, in an sa sun je sun yi zina. Amma abin da yake zahirin ayar, Allah ya gafarta wa su matan da aka tilasta musu su je su yi wannan mummunan aiki din. A kullum ana so jama'a musulmi ya zama mai kishin iyalinsa. Rayuwa ce ta aladu, rashin kishi. Alade shine bai da kishi a cikin dabbobi. Bai kamata ba, bai dace ba, ba mutunci ba ne, ba kima ba ne, ba kuma daraja ba ne a ce mutum ya yi hanya gidansa a zo a tozarta gidansa don ya samu kuɗi. Wani ma matarsa ce take fita ta je ta yi tsiyar, kuma ya san tana yi, amma bai zai hana ta ba. Wani kuma yana yi, ya san ita ma tana yi. Za akwai namijin da za ga shi mazinaci ne, kuma matarsa ma mazinaciya ne. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik.
Allah ce wa hurrima zalika alal mu'minina. To wanda dama ya san shi ma dan hanya ne, ita ma matar yar hanya ce, shikenan sai a je a yi ta yi. Allah kiyaye halin mu, Allah gyara mana halin mu. To sai Allah tabaraka ta'ala ya rufe wannan bayani na shari'o'i da suke ɗauke da hikima ƙwarai da gaske da faɗakarwa, ya ce wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat. Na'am.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce walaqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat. Hakika mun saukar zuwa gare ku ayoyi waɗanda sun yi bayanin halal da haram, shine mubayyinat. Sannan kuma masalan min alladhina khalaw min qablikum, waɗannan ayoyi shabahan ne, sun yi kama da halin ku da kuma halin waɗancan da ainihin suka gabace ku, ya ku waɗanda kuka ƙaryata Allah. Ana ayoyin suna bayani akan halin mutane yanzu da halin mutanen jiya, irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san halin waɗancan haka ya san halin ku. Don haka Allah yake tsoratar da su kada azabar da ta samu waɗancan kuma ku kuskura ku bari ta same ku. Saboda haka ake muku mau'izatan lil muttaqina. Lalle wannan Qur'ani wa'azi ne lil mu'minina, ga matsoran Allah, alladhina yattaquna shirka, wanda suna jin tsoron shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana mana bayani ne akan cewa Allah ya yi adalci kuma ya sauke nauyi ta yanda ya yi bayanin shari'a ga al'ummomin da suka gabata, ya daɗa zuwa ya yi bayanin shari'a ga wannan al'umma. Waɗancan da suka fanɗare ba su bi daidai ba, Allah ya musu azaba ya halakar da su. Waɗannan da ake yi musu bayani yanzu aka ce to ana muku fa sharhi da bayani irin bayanin da aka yi wa waɗanda suka gabace ku. Idan kun kyauta za ku ga alkhairi, idan kuma kuka munanta za ku haɗu da mummunan yanayi irin yadda suka haɗu da shi. Allah ya saukar da ayoyi bayyanannu wadihatu dalalati, wanda bayanin su ya fito dalla dalla, filla filla. Wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, ay anzalna ilaykum ayatin wadihatin fi dhatiha wa muwaddihatun li ghayriha. Mun sauka muku da ayoyi da suka zo bayani dalla dalla a karan kansu. Ayoyin Qur'ani ba wai su kansu ba, su yi bayani a kansu kuma su yi bayanin wasu ayoyin ma ba su ba. Qur'ani yayi bayani a kansa kuma yayi bayani akan wani littafin ba shi ba. Mun saukar zuwa gare ku wato kissoshi masu ban mamaki daga labaran waɗanda suka gabace ku don ku faɗaka, don ku ɗau izina, kamar yadda Allah ya maganin waɗancan kuma fa zai iya maganin ku. Litahtadu biha, don ku shirya da su, fi ma yaqa'u bainakum min ahdathin, Cikin abin da ke faruwa tsakaninku na abubuwa masu faruwa. Kalmar Allah ya ce ya saukar da ainihin kissoshi da bayanai masu ban mamaki. Na'am, haka al'amari yake. Kada a yi mamaki, a cikin wannan sura mun yi bayanin kissar na Aisha ta yanda wasu ƙazaman mutane munafukai makiya Allah suka jefe ta da alfasha ta zina, wal iyazu billah. An tuhumci na Aisha bima hiya minhu bari'a, da abin da Allah ya kuɓutar da ita. To ba wani abun mamaki ba ne dan an tuhumci na Aisha. Ai Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani an tuhumci na Maryam ma, ko ba haka ba ne? An tuhumci na Maryam kamar yadda aka tuhumci na Aisha, aka tuhumci Maryam ita ma da aka ganta da ɗanta a hannunta. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Qalu, suka ce da ita, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wannan ayoyin duk akan Nana Maryam ne da yanda aka tumce ta da ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da haka Nana Aisha sai ki haƙuri, tunda an tumce ki, ga wata ma wacce take Nana Maryam wadda zamanin ku ba ɗaya ba, lokaci ba ɗaya ba, ba ku haɗa annabi ba, amma ita ma an jefe ta. Ba ma ita kaɗai ba, ai Annabi Yusuf ma ai an tumce shi bayan an ce Nana Maryam ta zo da ƙarya. Yaya aka yi aka ganta da ɗa ba ta da miji? Tuhuma ce. To Annabi Yusuf ma ai an tuhumce shi alaihi salatu wassalam bima huwa minhu bari'a, da abin da bai yi ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba. To kaga irin abin da ake bayani kenan. Alqur'ani ya zo da ayoyi wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, da kuma ainihin wato misali da ya kama daga abubuwa daga mutanen da suka gabace ku. Aka jefa Annabi Yusuf a cikin kurkuku, wa labisa fi sijini bid'a sinina, shekaru aru aru ya zauna. Gashi nan ma bara'atihi, bai yi laifi ba, amma kuma sai da Allah ya kaddara masa ya shiga kurkuku. Wannan yake nuna, malamai suka ce, ashe zai iya yiwa ko da kana da gaskiya a zo a jefe ka da wani sharri, kuma hatta kai a kai ka gidan kaso a rufe ka. Kuma abu na biyu, wannan yana nuna mana ba dukkan mutumin da yake kurkuku ne mutumin banza ba, ba dukkan wanda ya shiga kurkuku ne mutumin banza ba. Da yawa akwai wanda sun shiga kurkuku amma wallahi mutane kirki ne. Yanzu wani an kai shi kurkuku saboda rikicin bashi ne tsakaninsa da abokinsa, ya ci bashinsa kuma kuɗi ya karye a hannunsa, nauyin iyali, larurori na rayuwa, babu cin yau ballantana na gobe, ya matsanta, ya ga bayan da zai ya kai shi kurkuku, aka je aka daure shi. Yana iya faruwa, wataƙila asara ne ta same shi, ko a cikin harka ta kasuwa ya karɓi kayan mutane, jari ya zo ya karye, ya yi ta ɗan yin cefane mai ɗan kauri haka a gida, ya manta cewa kuɗin mutane ne a hannunsa. Ka san akwai masu kaura da cefane ai, su je su karɓo kayan mutane, su je Kano su karɓo kaya, ko su je Gombe su karɓo kaya na miliyoyin kuɗi, ya zo ya cika shago, ana yawan zuwa ana gaishe shi, alhaji ne. Kaga kullum sai kaza, sai ya aika gida ya ce a masa dabge, a gyara masa ita, alhali da kuɗin mutane ne. Sai ya gama cinye kajin da ƙasusuwan nan na mahauta wanda ake faffasa su, irin masu laushin nan, wato biscuit bones, kullum sai an gyara masa su. Kaga mutum yana wani teɓa da kuɗin mutane a hannunsa, sai an zo lissafi bayan shekara ɗaya, shekara biyu, kaga ya rena kansa, ya rena hankalinsa. Ku daina cinye kuɗin mutane a shaguna alhali kun san ba jarin ku ba ne. Ku daina mu'amala da wadaƙa da kuɗin mutane saboda an ba ku ababen hawa, kuna ba da balance, ba kwa kaiwa balance, amma kuna kai kyakkyawan cefane gida. Wallahi sai Allah ya kama ku. Da wanda za a ba shi jari ya riƙe ya dan jujjuya, ko saboda damana ta zo za a yi harkar kaza, za a yi harkar kaza, kawai ya je rubda ciki akan kuɗin mutane. Nan da nan mutuncinka zai zuba, nan da nan kimarka za ta zuba. Riga in kana yawan canjawa, inda kuɗin wani a hannunka, sai an gaya mai a ce, "Alhaji, wannan fa jarin da ka bashi, in ba ka yi da gaske ba, nan da shekara 3 ba za ka nemi komai ka rasa," dan ya fara saka riguna irin wanda ba ka sawa.
To kaga akwai damuwa. To wani lokacin son zuciya na mutane da buƙatar yau da gobe, su kasa yin haƙuri da rayuwa, su ci hakkin mutane, sai mutum ya je kai su kurkuku. Kaga ba ɓarawo ba ne, ya dai ya son zuciya. Wani kuma rikicin aure ne ya kai shi, ya je ya yi faɗa ne da matarsa, ashe bai sani ba matar 'yar gata ce. Iyayenta suka kai shi kotu, alƙali ya ɗaure shi har igiya ta saura. Kaga ba ɓarawo ba ne, ba ɗan ba mai yaudari ba ne, rikici ne tsakanin da matarsa. Wani musu aka yi a kasuwa ko a FC a dandali, ya ɗaga harshe ya faɗi magana ga wani, wani ya ce wallahi sai na ɗaure ka, kuma je ya ɗaure shi. Kenan da yawa za ku iya samun mutanen kirki a gidan kurkuku, tun daga annabin Allah Annabi Yusuf, tuhumansa aka yi abinda bai san hawa bai san sauka ba, kuma gashi nan ya kai ga har sai da aka ɗaure shi a kurkuku. Ashe zai iya yiwa ko da gaskiyarka, idan Allah ya rubuta maka kaddara, ko kana da gaskiya, in dai Allah ya rubuta maka kaddara, sai ka ganka a gidan kaso. Na yi wannan bayani ne saboda a daina munana zato ga waɗanda suke ainihin wato gidaje na kurkuku. Kuma alhamdulillah, bil munasaba, cikin taimakon Allah mun samu wato ci gaba yanzu a gidajen kurkuku da yawa, yadda suke inganta rayuwarsu a gidajen kurkukun, suke kimanta kansu, ake samun shugabanni na gidajen kurkuku suna koya musu sana'o'i don kar su zauna haka. Ko da ma mutum ɓarawo ne ya shiga, to kaga in an koya mai sana'a, kaga zai koya. An kawo mana wata magazine daga gidan, wato gidan kurkuku na Billiri, Billiri Medium Security Custodial Center, Skill Acquisitions, Structure, Prospects and Progress between January and December 2021. A cikin wannan magazine ɗin, bil munasaba, wannan wani gidan kurkuku ne guda ɗaya a Najeriya, ƙaramin kurkuku wanda mutanen cikinsa ba su kai mutum 500 ba. Amma alhamdulillahi, cikin taimakon Allah, shugaban gidan wannan kurkuku ya yi ƙoƙari, ya kamata a yaba masa. Da yawa duk shekara muna kaiwa ziyara, muna zuwa muna gani a aikace, ba wai a ƙarya ba. An koya musu abubuwa da yawa. Akwai shoe making unit, 'yan kurkuku ne a koya musu yadda ake yin takalma. Da yawa irin takalman da kuke sawa a ƙafa, wallahi wasu za ka ɗauka daga Italy aka kawo su, wasu za ka ɗauka daga Ƙofar Wambai a Kano aka kawo su, amma a Billiri aka yi su, gidan kurkuku. An sai musu kayan aiki, ga takalma nan masu kyau suna yi, kafa ciki, kwabashu da sauransu. Ga kayan aiki nan. Akwai carpentry unit, ɓangaren koyan kujeru na alfarma waɗanda suke cushion chairs na 100,000 barkace, duk 'yan kurkuku ne suke yi. Ga su nan a hoto da hotunansu, babu ƙarya, mun je da idan mun gani. Akwai pot making unit, ɓangaren yin irin tukwane ɗin nan na aluminium. Gashi a zahiri da hotunansu, suna zuwa su ƙera tukwane na yin abinci na aluminium, su fitar da su waje su sayar, su ainihin samu kuɗi. Yaro ya koyi sana'a, zamansa shekara 1, shekara 2 a gidan kurkuku, ya koyi sana'a, ya iya kujera, ya iya takalmi, ya iya yin tukunya. Ba inda ba za ka je ka sai da tukunya ba a Najeriya, a kudu ko arewa. Akwai cap making unit, wurin koyan ɗinkin hula. Ga 'yan kurkuku na a zahiri, an sai musu huluna kamar a Baga ko a Bama suke ko a Maiduguri, suna yin huluna na alfarma na manya-manyan alhazai, huluna masu tsada ƙwarai da gaske. Duka wai fa a Billiri nan a Gombe State, a Billiri, a gidan kurkuku ƙwaya ɗaya. Gashi nan a zahiri, ga hulunan. Yau ɗan an kaje zaka siya, zaka iya samu. Akwai cosmetology unit, yadda suke yin harkar magunguna da ainihin wato mayukan shafawa, mai da ka sani Vaseline da mai da ka sani na oil, duk suna yi, gashi nan a zahiri. Akwai bag making units, inda ake yin jakukkuna na mata na alfarma.
Ko jakukkuna da zaka ja irin trolley kai tafiya da su. Ga kekunan, ga material ɗin, ga building construction unit inda ake koya musu ginin bulo da siminti da yadda za a koya musu aikin mason, barbing unit yadda za su koyi aski, garden unit harkar noma, gashi nan sun shuka salad, sun shuka kokomba, sun shuka kaza, duk gashi nan a zahiri. Wannan fa a gidan kurkuku. Akwai literacy unit, wurin karatu, wanda bai iya Turanci ba a koya mai Turanci. Gashi hoton mai gidan da kansa, gashi nan anan yana koya musu. Wanda bai iya Hausa ba a koya masa Hausa. Wanda bai iya Islamiyya ba, mu shaida ne, kullun shekara sai mun kai musu Qur'anai. Bana ma za mu kai musu sadaka Qur'anai. Malamai su rinka zuwa suna koya musu karatun Arabiya, suna koya musu Larabci. Gashi a fili, ga allo, gashi nan suna yi. Wannan fa duk a cikin gidan kurkuku. Akwai abin da ya shafi saƙa, knitting, tailoring, duk suna yi, saƙar jaka, saƙar buhuna. Akwai ɗinki, a yi babbar riga, a yi mata aiki sosai, a fidda ita, a sayar da ita, doguwar riga, kufta, duk gashi nan suna yi. Akwai laundry hand fan, duk unit, wurin yin wanki da guga da wurin yin rini, duk suna yi gaba ɗaya. Wannan misali ne guda ɗaya na baku a gidan kurkuku guda ɗaya a Najeriya wanda ni na kai musu ziyara, na je na gani. Na faɗi wannan ne saboda mun kawo kisa cewa an kai Annabi Yusuf gidan kurkuku, an ɗaure shi gidan kurkuku. Annabi Yusuf da ya zauna ya yi wasu ayyuka makamantan wannan ɓangaren literacy unit, karantarwa. Ya karantar da mutane, ya fassara mafarki, ya koya mutane aƙida, ya yi kaza. Muna kira ga gwamnati, daga cikin hanyoyin da za a samu zaman lafiya, a kubutar da samarinmu matasa da suke fadawa gidajen kurkuku. Maimakon su je a koya musu luwaɗi, a koya musu balle gida, a koya musu sata, a koya musu 419, a koya musu kidnapping, a koya musu kaza, gwamnati ta wadatar da gidajen kurkukun nan da equipment da kayan wato entrepreneurship, duka kayan sana'o'i da koyan sana'ar hannu. Wallahi ina gaya muku, wani ma zai sha'awar ya je gidan kurkukun ya shekara 2 don ya koyi sana'a. Kana jin idan mutum yana cikin gari zai koyi waɗannan sana'o'i? Amma wahala yau da gobe za ta sa ya koya. An ɗauke musu kewa, an cire musu damuwa, an cire musu baƙin ciki, an cire musu ainihin wato ɓacin rai. Wanda kuma magana ta gaskiya, yana daga cikin manufa ta gidan kurkuku a dai rubuce shine a yi ƙoƙari 'yan gidan kurkuku a yaye musu wannan. Ko ɓarawo ne ya shiga gidan kurkuku, ɗan fashi, watakila rashin sana'a da abin hannu yasa yake yin satar ko yake yin fashi. To zai zauna shekara 2, shekara 3, kafin ya gama ya koyi ɗinka hula, kafin ya gama ya koyi yin tukunya, kafin ya gama ya koyi yin ɗinkin riga har ma da aiki, kafin ya gama an koya masa gini. Haka suke samun wuri su yi ta tonon rami, su gina ɗaki, su gina wuri da mai koya musu gini ɗin. Kun ga daga cikin vision ɗinsu aka ce to be a credible correctional service that sources, reform, rehabilitate and reintegrate offenders into the society. Wannan fa shine vision na duk gidan kurkuku. Ku ji dan Allah, credible correctional, su zama credible kuma su zama correctional service wanda za su samar da reforming da rehabilitating da kuma reintegrating offenders a society. To kaga in haka ne, in muka duba wannan vision na gidajen kurkuku, ashe ma mutum bai zai bakin ciki ba dan ɗansa ya shiga kurkuku, in dai za a yi maintaining wannan vision din. Mission din kuma shine to provide excellent custodial and non-custodial service that promotes public protection in accordance with global best practices. Ka duba abun mamaki dan Allah, gashi a rubuce, amma sai ka ga wai mutum ya shiga gidan kurkuku ya dawo ya daɗa lalacewa. Wannan in yana nuna wani abu, yana nuna ba a ƙoƙarin wato maintaining vision da mission na gidajen kurkuku ɗin. An ce I providing excellent custodial, excellent ba ma wai good custodial ba, a excellent da kuma non-custodial service that promote public protection in accordance with global, wanda ya dace da tsarin rayuwa na duniya gabaki ɗaya, ci gaba da wayewa. To gaskiya fi sabilillahi, irin wannan tsari Da ake gabatarwa a wasu ɗaiɗaiku na gidajen kurkuku. Ya kamata a duk Najeriya gaba ɗaya a yi implementing wannan. Muna addu'a ta musamman da fatan alkhairi da gidan kurkuku na Billiri, wanda insha Allah ta'ala ranar Litinin ɗin za mu kai musu ziyara. Mu ma za mu je mu kai musu gudunmawar mu, kuma za mu tattauna da su, kuma za mu daɗa ƙarfafar su. Fatan mu sauran gidajen kurkuku su ma su yi aiki da irin wannan tsarin. In mun tura 'ya'yanmu ko an kai su a dole suna sata, mu ga sun dawo masu sana'a da aikin yi. Mutum ya fito daga kurkuku a ga yana ɗinkin hula. Ya fito daga kurkuku, da satar kaji yake yi, yanzu ya zo ya kasa ainihin wato yana yin kafintanci, yana yin kujerun zama, yana yin ainihin kabot kabot. Kaga an samu ci gaba a cikin al'umma. Fatan mu Allah sa mutane su gane wannan, kuma Allah ya ba su ikon kiyayewa. Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙarshe bayan ya gama wannan kissa, sai kuma surar ta zo tana magana dangane da hasken Ubangiji da girman Ubangiji da kuma ainihin wato a bayani akan masallatai da ɗakunan Allah da Allah ya yi umarni a je a bauta masa, da bayani akan halin mutane na ƙwarai wanda hada-hadar kasuwanci da saye da sayarwa baya hana su yi wa Allah da'a, baya hana su zuwa masallaci. Sannan Allah ya yi bayani dangane da sakayya da ya tanadar dangane da waɗannan bayan Allah zaɓaɓɓu da suka bi shi. Allahu nuru samawati wal ard. Wannan annur wato a yaren Larabci, a gurin Larabawa ana nufin al'adwa, al'adwa'u al-mudrika bil basar. Ina duk hasken da zaka iya gani da ido shine an-nur, al-adwa'u al-mudrika bil basar. Kaga yanzu ga can wani gilas, a globe, ina ganin sa da ido na, haske ne, to shine ake ce da shi nuru. An gane ko? An yi amfani da shi ne majazan fi ma sahha min al-ma'ani walaha kenan. Wato abin da ake nufi a nan, kalamun lahu nur, lalle Allah yana da zance mai haske. An gane ko? Kamar yadda ake cewa fulanun lahu nurul yadi, ko baladun lahu nurun, gari mai haske. Akan iya ce nur min jihatil madahi, yabo ne Allah Tabaraka ta'ala yake wa kansa, saboda li'annahu wa wajada jami'al wato ashiya'i, Allah shi ya kawo komai, kuma nawwara jami'al ashiya, ko nuru jami'al ashiya minhu ibtida'an, duk hasken wani abu daga Allah ne. Ma'ana duk abin da ka gan shi yana da haske daga Allah ne, duk wani haske Allah shi ya bayar da shi. Shi yasa wasu ke fassarawa Allahu nuru samawati wal ard, Allahu munawwiru samawati wal ard. Allah shine mai haskaka sammai duka, mai haskaka kasai duka, tabaraka wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Malamai sun yi saɓani dangane fassara wannan aya. Wasu suka ce wato da Allah da ikon Allah ya bayar da haske na duniya ga baki ɗaya, kuma da hasken Ubangiji da ikon Allah duniyar da al'amarinta ya tsaya ga baki ɗaya, masnu'atuha duka. Don haka lalle Allah shine mamallakin haske, shine yake ba da haske, kuma shine mai haske, shi yake haskaka kowa. Ibnu Arafa ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allahu munawwiru samawati wal ard. Imam Mujahid ya ce mudabbirul umur fi samawati wal ard, Allah shi ke dabbara, shi ke gudanar da komai a sammai da ƙasai. Ibn Abbas ya zo ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allahu hadi as-samawati wal ard, Allah shine mai shiryar da halittar sammai da ƙasai. Ina fata ana fahimta. So a nan gurin za mu ce lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya haskaka duniya gabaki ɗaya da uluwi ɗinta da sufuli ɗinta, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Wato shi ya haskaka dukkan halittu gabaki ɗaya, at-takwiniyya wa bil ayati at-tanziliyya, ko wa bil ayati, wato da ayoyi da ya saukar da su daga sama, wa bil risalati as-samawiyya, da kuma wasiƙu ko takaddu ko manzanni da ya aiko daga sama da littattafai wanda suke nuni akan samuwar Allah, akan wahadaniyatullah, akan qudratullah, da kuma sa'ir sifatillahi alkarima, da kuma alhidayati ila alhaqi tabaraka wa ta'ala. Ibn Kasir ya ce ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah idan ya zo kiyamul laili da daddare, dan ya dada fassara mana ma'anan wannan ainihin aya Allahu nuru samawati wal ard, ya ce Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard wa man fihinna, wa lakal hamdu anta nuru samawati wal ard wa man fihinna. Kaga annabi ya fassara, tsarki ya tabbata gare ka da godiya gare ka, Kai ne mai haskaka sammai, kai ne mai haskaka ƙasai. Duk wani haske da ka gani, ko na rana ko na wata ko na fitila ko na lantarki, tushenta daga Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Annabi ya yi addu'a ranar da mushrikai suka cutar da shi cikin mutanen Ta'if, ya ce: "A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumatu." Ka gani? Wa saluha wato alaihi amra dunya wal akhirah. Annabi yayi nemi tsari da hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda da hasken Allah ne duk wani duhu ya samu haske. Inda ba dan hasken Allah ba, to da bara ka ga haske ba. Kenan dalilin hasken Allah ne in an haska duhu sai ka ga haske ga baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya danganta hasken sammai da ƙasai zuwa gare shi, lidalalati ala si'ati ishraqi hadha nur, dan a nuna mana yawan haske na wannan a wato nur a sammai da ƙasai. Kuma ina shaida muku wani abu guda: a duk duniya ba abin da ya fi haske gudu da tafiya. Haske ba, duk wani abu da kan san shi mai sauri, ba abin da ya kai haske. Shine yanzu duhu ne a nan gurin, kana kunna fitila mai ƙarfi zaka ga ta haske nan gurin gaba ɗaya. Dalili na biyu, kaga rana duniya take haskawa, saboda ƙarfin gudun haske sai Allah ya rana tana buɗewa ba inda ba za ta shiga ba. Da haka nan da nan masana harkar electrical suna ba da lissafin irin yadda wuta take gudu a sekon ɗaya, yadda wuta take gudu ta reaching wani wuri. Yanzu bari buga muku misali yadda za ku gane. Inda a ce wayarin ɗin garin nan gabaki ɗaya, makunnin wayarin ɗin wuta ta garin nan gaba ɗaya a nan ne, makunnin lampholders ɗin gabaki ɗaya, ana danna shi bas, ta kyauta za ta kama gaba ɗaya. Ba za ta jira ta ce bari ta je unguwar Akwai, sannan ta wuce Bangu, sannan ta tsallaka ta je garin Bakari, sannan ta wuce ta je, a'a, ana dannawa. Wataƙila ban sani ba, a inda wani zai iya gwada ko wani babban kamfani ko a ma'aikata. Bari ma dai in baku misali, ai akwai NEPA da take ɗauke wutan gari gaba ɗaya ko ana sauke hannun wutar ana mai da shi. Akwai wata unguwa da take cewa ita har yanzu wutar bai ƙaruso ba? A'a, take yake zuwa. To duka wannan jama'a daga hasken Allah ne. Shine ma'anan Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine yake ainihin haskaka sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Sai aka ɗan buga mana misali wanda za mu iya ɗan riska, kwakwalwar ta iya kame, ta iya ganewa. Misalin hasken Ubangiji kamishkatin, kamar wata taga ne, fiha misbahun, akwai fitila a cikinta. Ma'ana sifatu nurihi ajiba, ajibatu sha'ani fil ida'ati was sutu'a kenan. Kamar misali ne na fitila wanda a window kai shine mishka, wanda aka sa mata fitila mai gilas. Window aka sa fitila mai gilas, kamar ina irin fitilunmu na da da ake fitilar kwai, wanda yanzu an daina yi, ba a sai da ita. Yara ma yawanci ba san fitilar kwai ba, amma mu da muka tashi da mun san akwai fitila ta kwai da lagwani. Yanzu za ka daɗe ma a shago, ka je shago mai shago ka ce lagwani kake nema na fitila, sai ce ma me fitila? Kwan fitila ma yanzu babu yawanci, fitilar ma ita ma kanta babu, illa kaɗan daga cikin wasu gidaje tsofaffi da suke ajiyewa suna amfani da ita. To kamar irin wannan fitilar ce. Abin mamaki, in an saka wutar a ciki sai a sa gilas, wannan gilas ɗin kwan fitilar shi yake ɗaukan wannan ɗosanan wutar gaba ɗaya sai ya yaɗa shi a wuri mai faɗi. Kun gane? Ma'ana haske na Ubangiji da ya haskaka a duniya ɗan abu ne kaɗan, in ya ɗiga shi sai ya haska ko'ina. To ga ma misalin rana ai, ƙwaya ɗaya ce, amma tana fitowa sai ka nemi lema. Ko'ina sai ka ji ga haske. Ban sani ba a yanzu, ban sani ba, ilimi na bai kai ba, ko akwai wata fitila wuta da aka yi tafi rana haske? Ban sani ba, ba zan ce babu ba, amma ni dai ban sani ba. Kaga karewa kenan. Yanzu ka duba rana, da me aka sa, da wace a ci falfal aka kunna ta, da wani mai? Da ikon Allah. Duk wani mai haske idan rana ta zo ma ai wannan fitilar ba ta aiki. Yanzu ko masu kyamarar nan da rana ne ba za su sa ba, saboda fitilar Allah original Ta fita su. To kamar window ne aka ɗauki fitila aka saka, wato aka sa mata gilas. Shi yasa ya ce almisbahu fi zujaja. Ita fitilar tana cikin me? Tana cikin zujaja. In an ce zujaja ana nufin karau. Glass ai turanci ne, amma da Hausa shine wato karau. Ai kamar kindil min az-zujaj as-safi an-naqi, wanda iska ce take hana, ha, ma'ana gilas ɗin amfaninsa ya zama transparent, ya zama kuma yana ɗaukan haske ya isar da shi nesa. Yanzu wannan fitilar da ake haska mun a ido na, ake mun azaba da ita kullum, ina ta gumi, ku kuma kuna jin sanyi. Akwai gilas a jiki. Almisbahu ne fi zujaja. Kaga ku ba ake ainihin wutar tana ciki, amma sai aka sa mata gilas. Me amfanin gilas ɗin? Ta hana iska ta shiga, ɗaya kenan, ta hana ruwa ya shiga, amfanin ƙarau ɗin kenan. Sannan kuma shi gilas ɗin an yi shi da sinadarin, shi ma yana ɗaukan hasken. Bayan hasken fitilar sai ya ɗauka, sai ya ƙara shi gaba. Wataƙila da an bar wutar lantarkin haka fale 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 fale, wutan ba zai kai muku inda kuke so ba. To wannan shine bature shi ma ya ɗauka. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Allah ya ce ita kuma wannan ƙarau ɗin, gilas ɗin kenan, kamar wani tauraro ne mai tsananin haske, shine kaukabun durri, shadidul ida'ati kenan. An gane ko? A yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, wanda ana hura ta daga wata bishiya mai albarka wanda ake ce da ita zaituna, ma'ana shajaratu zaitun kenan. An gane ko? Akwai bishiya ta zaitun. Min ɗin nan a daga ake nufi. An gane ko? Yawa, libtida'il ghaya ake cewa, kamar ya zo ne ala hasfi mudaf, ay min zaiti shajara. Akwai hasful mudaf, an share mudaf ne, takadirin shine min zaiti shajaratin mubarakatin. Wannan mubaraka din sifa ne li shajara, ma'ana hiya shajaratun mubarakatun wa sifatuha mubaraka, tana da albarka. Kalmar zaituna shi kuma badal ne, ko kuma ya zama atf ne kenan. Zai zama, idan ya zama atf, sai zai zama atfu bayan na ita shajara din kenan. Atfu bayan ne na shajara, ma'ana bishiya ce ta wadda sunanta zaituna. A nan gurin Allah tabaraka ta'ala ya sifanta wannan bishiya ta zaitun da albarka, saboda ita bishiyar zaitun tana dadewa a duniya malam. Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Sannan ita bishiyar zaitun tana da fa'idoji da amfani a rayuwar ɗan adam da jikin ɗan adam. Daga cikin amfanin bishiyar zaitun, tana da mai, shi yasa ma ake cewa man zaitun. Shi yasa Allah ce, to lokaci yayi, ban sani ba, ina ta bayani. To ake cewa man zaitun. Kun ga shi yasa Allah ce shajaratun mubaraka, bishiya ce mai albarka. Wannan man zaitun din da ganyen zaitun da 'ya'yan zaitun duka ana amfani da su. Ita zaitun, itacen zaitun gaba ɗayanta ana amfanuwa da ita. Shi yasa Allah ce da ita shajaratun mubarakatun, bishiya ce mai albarka. Wa shajaratun takhruju min turi saina'a tambutu biduhni wa sibghin lil akilina, a wata aya kenan. Man zaitun, manzon Allah ce kulu zaita waddahinu bihi, ku rinka yin amfani da man zaitun, ku ci ku sha. Duk inda kaga man zaitun, olive oil, annabi ya ce ku sha, ku shafa a jikinku, fa innahu yajlul basar, ko kuma yajlul albashar kai, yana gyara fatar mutum. Man zaitun yana gyara fatar mutum, ya fi dukkan wani man shafawa na zamani da ka sani wallahi amfani. Wannan daga bakin annabi. Kuma yanzu mata suna amfani da man zaitun, suna gyaran gashi da shi. Ko namiji ne yake shafa man zaitun a kansa, zai ga gashinsa ya yi baki, ya yi kyau kamar man shafawa. A shafa a jiki, a shafa a fata, a shafa a takalmi, kuma a shashi ya yi amfani, sannan kuma ya magani. Yanzu masu matsalar aljanu suna amfani da man zaitun, yana musu amfani, yana koran aljani a jikin mutum. To akwai dai albarka da yawan gaske. Za mu tsaya a tsakiyar ayar saboda tsawonta. Allah rama ne karanto ta duka, mai lokaci kuma yana nuna mu.
Gobe insha Allah za mu tashi la sharqiyatin wala gharbiyya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.